Bari mu fara rahotannin namu daga Abuja, inda a rana ta uku da fara babbar zanga-zangar ta kuncin rayuwa da rashin shugabanci na gari a Najeriya, shugaban ƙasar ya yi kira ga masu zanga-zangar da su dakatar da ita sannan su hau teburin tattaunawa da gwamnati. Sai dai jawabin na shugaban ya gamu da suka daga ɓangarori da dama bisa abin da masu lura suka ce rashin biyan bukatun masu zanga-zangar. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoto daga Abuja.
Tun a ranar farko ta fara zanga-zangar kuncin rayuwa da rashin shugabanci na gari a Najeriya, masu zanga-zangar suka sa ran su ji daga bakin shugaban ƙasar akan biyan bukatunsu. To amma hakan bai samu ba sai a rana ta uku. A jawabin da shugaba Bola Tinubu ya yi wa 'yan ƙasar ranar Lahadi, ya buƙaci matasa masu zanga-zangar su janye zanga-zangar sannan su rungumi tattaunawa da gwamnati matsayin hanyar kawo ƙarshen damuwar da suke da ita.
I hereby enjoin protesters and the organizers
Ina roƙon masu zanga-zanga da waɗanda suka haɗa da su janye zanga-zangar domin bayar da damar yin tattaunawa, wanda nake shirye da na ba da dama domin tattaunawar.
To at the slightest opportunity.
Haka zalika, shugaban bai ce komai ba a game da yadda jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, suka yi amfani da ƙarfi fiye da kima wajen tarwatsa masu zanga-zanga a wasu wurare, lamarin da ya yi sanadiyyar rasa rayuka. A maimakon taɓo waɗannan batutuwa, shugaba Tinubu ya yi magana ne akan sauye-sauyen da gwamnatinsa ke kawowa, waɗanda ya ce sun zama wajibi domin ciyar da ƙasar gaba.
Our government has made significant strides.
A watanni 14 na wannan gwamnatin tamu, mun yi ƙoƙarin wajen gina tubalin inganta tattalin arziki domin nan gaba. Kuɗin shigan gwamnati ya ruɓanya inda ya kai sama da naira tiriliyan 9.1 a farkon wannan shekara ta 2024 idan aka kwatanta ta da bara. Mun samar da hanyoyin dabaru wajen toshe hanyoyin rasa kuɗaɗen gwamnati. Hakan bai ƙara wa 'yan ƙasa nauyin komai ba.
To our efforts.
Rashin yin magana akan abubuwan da masu zanga-zangar ke buƙata ya ƙara tunzura su, inda a rana ta biyar ta zanga-zanga aka samu ƙarin mutane da suka fito zanga-zangar a wurare da dama. Jam'iyyun adawa na PDP da SDP suna daga cikin waɗanda suka soki jawabin na shugaban.
Babu abin gamsuwa a ciki, domin idan da an gamsu da shugaba ne wanda ya fahimtu da abubuwan da kujerar da yake zaune sama suke buƙata, da kishin ƙasar nan da yana ransa, da zai yi bayanai ne na nuna nadama, na nuna ya tuba kuma ya gano kurakurai, za a ɗan yi adalci, a sauƙaƙa ma 'yan Najeriya, a kawo furuci wanda zai ba su haƙuri, zai nuna musu cewa an yi nadama, an yi kurakurai kuma za a yi gyara. Ko da da gasken ba za a yi gyaran ba, za ka yi kalamai wanda zai nuna ma 'yan Najeriya cewa fito wanda suka yi zanga-zanga suna da hujja, suna cikin mummunan hali, amma wani manufa ce ta gwamnati na yadda za a yi a samu musu sawaba, amma ba haka aka yi ba.
Yawanci abubuwan da president ya faɗa ba na yau ba ne, na gobe ne ko jibi. Sai in kana raye za ka ga wannan abu. Amma abin da za a yi a taƙaice a cikin lokacin guda al'umma su ji daɗi su ga cewa da gaske ne shugaban ƙasa ya damu da halin da suke ciki, wannan ba a yi shi ba.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC da manyan mutane a ƙasa irin su Wole Soyinka, Femi Falana su ma sun nuna rashin gamsuwa da jawabin na shugaban Najeriya. A yayin da zanga-zangar kuncin rayuwa da rashin shugabanci na gari ke kawo ƙarshe a faɗin Najeriya, rahotanni na nuna cewa akwai wasu da ke shirya wata zanga-zangar sabuwa, to amma ta goyon bayan gwamnati. Abin a jira a gani shine, shin bayan wannan zanga-zanga ta kwana 10 za a ƙara yin wata ne irin wannan ko yaya? Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.